Dara ta ci gida, littafi na 21. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin Dara ta ci gida, littafi na 21, littafin da ya gabata littafi na 20 mun dakata ne daidai inda Dadi ya fito yana tambayar me ke faruwa, ganin shi ya samu min ta zage ta fara masifa kamar ma an yi mata babban laifi. Dadi da baya son bacin ranta ya rufe yaran da faɗa, har ma yana cewa in ma kai wasa zan hana ka shiga site ɗin nan, in ya so ka tattara uwar taku koma can ɓangaren ka. Ba zai yiwu ka dinga sakawa matata idanuwa ba. Ko ajiyar ta ma na baka, fice mini anan. Ka shiga taitayinka, in ba haka ba ko ina iya hana ka shigowa. A littafin da ya gabata masu saurare, idan har ba kun manta ba, a wuraren ne muka dakata, ko da shike ni ne ma ya kamata in manta ba ku ba. To yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Yarin wanda yake wa Momi kallon ƙurilla ya ƙofa ya ce a juri zuwa rafi, ya fice daga falon. Tsoro ne ya ƙara kama ni har na yi alƙawarin ba zan sake zuwa wajen malami ba, sai dai Momi ta buna mini in ma ba mu je an kashe maganan, ta faɗa min in ma ba mu je an kashe maganan bincike ba, tsab za a iya gano mu kuma ma kama mu za a yi, tunda dai dole a fita da motar kafin nan a kai ta wajen gyara. Ko ba haka dai ba inda na iya, haka muka ƙara komawa wajen boka, ya tabbatar mana da cewa daga yanzu an gama maganar binciken neman mu ma kwantar ma da hankalinmu. Abun mamaki, a haka magana ya mutu har kamar ma ba a taɓa yin sa a rayuwa ba. Zuwa wannan lokaci na fara sabawa da boka har muna hira sama-sama da shi. Bayan kaman wata guda lokacin aurenmu da Salim ɗin yana karatowa, amma na kasa gane kanshi, ko na kira ma baya ɗaga wayata. Na fito shopping na tsaya in sayi kayan kwalama, abun mamaki na hangi Haulat da Salim a zaune suna hira suna shan drinks. Murza idanuwa na yi da kyau don ma in tabbatar tabbas su ne. Hankalina ya tashi matuƙa, komawa cikin mota na bata wuta, sai gane a gidan boka, babu wannan tsoro nashi da na saba. Duk da na samu layi cewa ya in shigo. Me kike so a musu? A ƙarasa a kasara mata rayuwa, tunda dai na yarda da ita har ma na bata namban mijina, ashe ma cin amana ta take. A kashe ta? Shiru nai ina nazari, kafin nan na girgiza kai a nakasa ta, a mata kisan tsaye inda ba za ta samu ikon ganin saurayin wata ba har ma ta yi sha'awar yin mata ƙwace. An gama amarya. Ya ɗauko wani baƙin ruwa, ya ɗauko wannan ƙwarya da yake ganin mutane a ciki, ya yi sambatunsa. Shi dai kawai sai ga haular sun bayyana. Ruwan hannun shi ya shafa idanuwanta dukka biyu, ya fashe da dariya. A rufe mata ido inda ba za ta taɓa ganin mai kyau ba, bare ma ta yi sha'awar ƙwace shi. Rayuwa babu ido kamar rayuwa babu daɗi. Ki sha kuruminki, kwanan nan za ki zama amarya, je ki sai na kuma ganin ki. Cikin jin daɗi na bar wannan wuri. Haulan na zaune a motar ta ga duhu, ta sake saka hannayenta tana murza idanuwa, sai dai har zuwa lokacin ma bata ganin komai sai baƙin duhu. Umma, Umma, ta fara kiran mahaifiyarta tana ƙoƙarin kamo bango don ma ta shiga gida. Gau ta buga kai da bango, sai ga jini na tsartuwa, da gudu aka kai ta asibiti, sai dai binciken duniya ba wanda ya ga abin da ke damunta a ido. Har ma ƙasan waje an kai ta ba su ga komai game da idanuwanta ba, babu abin da suka fahimta. Dillaliya ce ta shigo da sallama bayan mai gadi ya yi mata iso zuwa wajen amarya. Nafisa na zaune a falo ta zuba uban tagumi, abun duniya duk ya biya ishe ta. A ɗakinta ta kwana, ta yi wanka, ta gasa jikinta, ta lallaɓa ta fito falo ko za ta ji motsin mai gida, sai dai shiru babu motsin komai, don haka ma ta nemi abin da za ta ci. Ta gama kenan ta kunna TV tana kallo. Amma a zahirin gaskiya hankalinta baya wajen, zuwa dillaliya ne ma ya dawo da ita hayyacinta har ma ta san cewa TV take kallo. Duk yanda ta so ta ɓoye abu, abu ya gagara. Dillaliya ta yi tambayar ta abin da ke damunta, daga ƙarshe ta ce alhajin ne ya ji mata ciwo jiya da daddare. Ta sheƙe da dariya har da buga hannuwa. Ki ce magani ya yi aiki, dama na gaya miki ai, tabbas kin ƙwace gida sai yadda kika yi da shi alhajin. Kawai Nafisa ke iya cewa. Malam ne ya aiko ni akan in karɓa mishi kuɗin aikin shi, don ma ya faɗa miki sai an yi auren zaki biya shi, gashi yanzu Allah ya yi, don haka ma ki miƙa mini. Ya ce 200,000 zaki biya shi. Ta riƙa shi. A ina Nafisa ta samu 200,000? A'a, ya na jikin yi shiru? Ko ya yi yawa ne? Cewar dillaliya tana kaɗa kai.
Ɗin da ya kawai ta samu damar faɗa. Kin gani ko? Ko 50,000 ne ma kika bani ma zan iya yi maneji da shi. Ni kam. Dillaliya ta faɗa tana washe baki. Ba za ki ban da sauran kazar amarcin ba ne? Ko ruwa fa baki bani ba. Haba Nafisa, rowa za ki mini daga shigowa cikin daula? Eh, har za a fara yi mini rowa? Miƙewa Nafisa ta yi zuwa kicin yayin da dillaliya ta bi ta da kallon mamaki, me ke damun yarinyar nan ne? Ta faɗa. Nafisa ta ja ta tsaya tana ƙarewa haɗaɗɗen kicin ɗin kallo. Buɗe-buɗe ta fara yi, can Allah ya taimake ta. Ta hangi juice a cikin firij ta haɗa da kek ɗin da ta karya da shi da safe. A filet ta saka ta kawo mata. Sheƙeƙe dillaliya ta bi filet ɗin da kallo. Ke, ni fa kaza na zo ci ba wannan kayan fulawa ba. Daurewa Nafisa ta ita ce, ki yi haƙuri, abin da ke gidan kenan, komai ya ƙare da ke. Na yi baƙi da safe sosai. Irin jakansu ta dillalai ɗin nan ta buɗe ta jefa kwalin juice ɗin a ciki tare da fito da leda ta zuba kek ɗin a ciki ta jefa shi ma a jaka. Kinga sauri nake, sallame ni in tafi. Ban da ko 500, ta lallaɓa ta faɗa cikin fargaba. A haba, wannan ma ai zancen banza ce. Alƙawarin da muka yi kenan. Ke fa kika amsa cewa ran da aka yi auren zaki biya shi kuɗin shi. Yanzu ki ce baki da ko kuɗi, kina nufin ma a banza zai miki aiki ko butulci zaki mishi? Duk budirin da ya sha daren jiya bai baki komai ba, ke ma da ke shashasha ce sai ma baki tambaya ba. Ko baki san cewa a wannan ranar ake wawurar abun da za a wawura ba? Na ɗauka ma har kyautar mota ya baki, jiki na rawa ma na zo in ja nawa rabon, sai kuma ma ki ce mini ko 500 ma baki da shi. Ki dai sake tunani don ma hakan ma ba zai yiwu ba gaskiya. Kicin kicin ta yi da fuska sai ka ce ma ba ta ajiya ba. Sai ka ce ta ba ta ajiyan kuɗi wai take cewa wai ita ta yi tunani. To uban me za ta tuna? Nafisa ji take kamar ta fashe mata da kuka. Hawaye ne ke ƙoƙarin fitowa daga cikin idanuwanta, ƙwalƙwal ta yi da idanuwa ta lallaɓa ta mayar da hawayen nata. Ji take makoshinta kamar zai tsage dan bushewa da ya abun ya yi mata yawa, tana fama da jimamin rayuwa da ta jefa kanta a ciki. Dillaliya ta zo za ta ƙara mata wani matsalar. Ta ja ƙaramin tsakin da bata san ma ya fito fili ba. Ke? Ni kike wa tsaki? Ta tambaya tana zaro ido take. Yanayinta ya canza zuwa na rashin mutunci. Kin yi ƙarya. In zo karɓar haƙƙina ke mini tsaki? Tun da dai na shigo na gane wani gani gani kike mini ko? Don kin samu ma biyan buƙatar ki ta biya ko? To ki sani ba a yi mini wannan iskanci a wanye lafiya. Na fe ki bariki wallahi. Zan yi maganin ki da ni kike zancen. Kuɗi kuma sai kin biya mu haƙƙin mu tunda dai ba ke kika sassaƙa mu kika aje ba. Ballantana ma har ki ce za mu yi miki aikin banza ehem. Na baki nan da jibi ki nemo kuɗin mu zan zo in karɓa, in ba haka ba zan sa malam ya warware asirin mijinki ma ya dawo hayyacin shi ma, daga nan ma zai fara ma dasa miki wulakanci kala kala, ƙarshe ma ya kaɗa kiki waje ki dawo ƙaramar bazawara. Ka ji mini iya shege. Na dai gaya miki jibi zan dawo, ki tabbatar kuɗi na yana nan a ƙasa, don haka ma ba zan saurari wani maganar banza da zaki bullo min da ita ba. Ta saɓi jakarta ta yi gaba tana ci gaba da mita kamar tsohuwar mayya. Hawayen da Nafisa ke ƙoƙarin ɓoyewa ya gangaro har zuwa wuyanta, sharewa ta yi amma a banza, don ma tana sharewa wani na gangarowa, don haka ma ta bar shi ta zuba abunsa. Kusan awa guda ta ɗauka a zaune a falo, hawaye wani na bin wani, da ta ga dai zaman ba zai mata amfani ba, ta lallaba ta shige ɗaki da ta kwana, ta yi rigingine tana kallon silin cikin tsananin tunani wanda da alama dai a wannan rana kan abubuwa da dama sun faru. Wa ya kamata ta faɗa wa matsalarta don samun maslaha? Ba ta da wata ƙawar da za ta tunkara da wannan magana mara daɗin ji, balle har ta warware mata ko in ce ta ba ta shawarwarin yadda ya kamata ta biya da yadda ta tsinci kanta a rayuwa. Ummi, abin da ya zo ranta kenan, duk duniya ba wacce za ta faɗa matsalarta har ma ta nuna tausayawarta ƙiri-ƙiri kuma ta ba ta shawara mai kyau kamar Ummi. Ummi ta faɗa da ƙarfi, ta ya ma za ta tunkari Ummi da wannan maganan? Dariya za ta yi mini ko kuma faɗa, wanne daga ciki za ta yi? Wani shashin na zuciyarta kuma ce san ma Ummi ba za ta taɓa yi miki dariya ba. Duk matsalarta Ummi na tabbata sun samo maslaha a tare kafin hankalinta ma ya kwanta. Amma da kunya ma ba za ta iya gaya mata maganan nan ba, da wani ido ma zan kalle ta bayan na aure mata miji. Na taimaka mata, na cire ta a wannan masifar da yanzu ita ce ma a cikin shi. Kai cona ni Nafisa, Yanzu da Ummi ce a wannan halin, ƙila ma da yanzu ina tare da ita muna neman mafita daga nan in dawo gida wajen Bello na. Shar sai hawaye, shar sai hawaye, wannan na bin wannan. Sallah kaɗai ke tare da ita har ƙarfe 4 yaro ya yi sallama ɗauke da tsohon flax. Ta miƙe jiri na ɗibanta har a falo. Zuba wa yaron idanuwa ta yi kama suke sosai da Alhaji, tabbas wannan ɗan shi ne. Ina wuni anti, ya faɗa yana durƙusawa. Lafiya lau, me sunanka? Kabir ya ba ta amsa yana miƙa mata flax ɗin hannun shi. Gashi in ji umma na ta ce ki yi haƙuri ba ta gama girki da wuri ba ne don ita ce ma a jiƙe yake. Don itace ya wayi gari yana jiƙe ne, kin ji ko? Itace? Nafisa ta nanata cikin shakku. Anya kuwa abin da aka ce mishi kenan? Ta ina ma za a yi girki da itace a wannan haɗaɗɗen gidan? Na gode, ta faɗa ta karɓa. Ka gaishe ta. Filet da cokali ta ɗauka daga kicin ta wuce ɗakinta da ta fito daga ciki. Tana buɗe filas ɗin ta kasa ɗauke idanuwa daga ciki. Shinkafa da wake ne a ciki fari. Babu isasshen mai bare kayan miya. Wannan abincin daga wannan gidan ya fito? Anya kuwa ko dai yaron nan ya yi ɓatan kai ne? Kai, ina bayan da za a iya kawo wannan gidan. In ba nan ɗin aka ce ya kawo ba fa. Sannan akwai kamanni dai sosai ma da Alhaji. Gabanta ne ya fara bugawa kai. Ko dai ta ɗauko ruwan dafa kanta ne. Alhaji Habu da baya tausayin naira. Shi ne ma za a dafa wannan kalar abincin a gidan shi? Abin da bata sani ba, don zuwanta ne ma ya sa aka yi wannan abincin a matsayin social dish. Tana sakawa baki ta kasa taunawa, duk rashin da take gani suna da shi a gidansu ba su taɓa yin irin wannan abincin ba. Abbanta yana ƙoƙari duk tsanani za a ci mai kyau ko da ma babu kifi ba nama, amma wannan abincin kamar ma na 'yan prison. Haka ta daure ta dinga tura abincin nan a bakinta. Komawa ta yi ta kwanta, zuwa can ta tuna da wayarta. Ɗakin Alhaji ta shiga don ma ɗaukowa. Take duk abin da ya faru a daren jiya ya dinga dawo mata a rai. Tsoro ya kama ta, me za su yi da jininta? Kar dai su yi wani tsafin ta mutu ko su ɗauke mata mahaifa ta kasa haihuwa. Ganin tunanin ba zai mata ba ya sa ma ta ɗauki wayarta ta hau gadon ɗakinta tare da buɗe datar wayar ɗin. Saƙonnin murnar aure da ta yi ya fi yawa, ɗaya bayan ɗaya ta dinga bi tana karantawa, hawaye na wanke mata fuska. Da sun san halin da ta jefa kanta a ciki ko da ba za su mata barka ba, sai dai ma su mata jaje. Na gode da cin amana da kika yi mini. Bata san lokacin da ta zauna a kan gado don maganin saƙon Bello. Ta ci gaba da karantawa. Na je interview na dawo da farin ciki, jikina na rawa, na zo don in baki albishir na samu aiki mai kyau. Sai na samu labarin kin yi aure. Na gode Nafisa. Dama ba san Allah da Annabi kike min ba. Kin ci amana ta, Allah sai ya saka min. Kin yaudare ni, kin bar ni ina ta hauka a kanki. Ashe ke bana gaban ki. Na gama ɓata lokacina da kuɗi a kanki. Ko a fuska ba ki taɓa nuna mini ba za ki aure ni ba, har ma iyayena suka shigo maganar. Allah ya saka mini cikin gaggawa don ba zan taɓa yafe miki a rayuwa ba. Dafa ƙirji ta yi, na shiga uku na, ta faɗa idanuwanta a waje. Ko Allah ya isar Bello zai iya kama ni. Gashi tun ba a je ko ina ba na fara da na sani a rayuwa. Gashi Bello ya samu aiki, kai cona ni Nafisa na yi gajin haƙuri don ma kwaɗayi na ya jefa ni a masifa. Wannan shine ake kira dara ta ci gida. Ɗaya saƙon ta fara karantawa, albishirinki, Allah ya yi mini sauyi da mafi alkhairi. Allah ya bani macen da ta fi dacewa da ni wacce ma bata da son duniya irinki. Ki je na yafe miki amma na bar ki da halinki, ga ki ga duniya, na tabbata duniya zai koya miki hankali. A sha amarce lafiya. Dip dip kirjinta yake sama da ƙasa. Har Bello ya samu mata, wa kenan? Duk son da yake mini har ma ya samu wata, ni da nake tunanin kashe wannan auren in dawo in aure shi. Allah ya sa ma dillaliya ta sa ma malam ɗin ya karya asirin. Alhaji ya sake ni, in har ma suka yi haka ma to ai ita ce da godiya. Duk da zancen Bello ya tsorata ta, ji take son da yake mata ba zai taɓa ƙin dawowa wajenta ba, ko da ma ya aure, in ya so ma tana auren shi ma ta yi waje da matar shi. Tashin hankali baki daddara ba kenan. Allah ya sanya alkhairi. Saƙon Ummi kenan da ya ƙara ɗaga mata hankali. Allah sarki Ummi ƙawar arziki, bai kamata ma in mata haka ba. Me yasa ma na rufe idanuwana na bi son zuciyana na mamanta da halaccin da Ummi ta yi a gare ni? Rabon shan duka zuciyarta ta gaya mata a take ba tare da bata lokaci ba ta bata amsa.
Kallon agogon take gani ƙarfe 6 yayi, hankalinta ya fara tashi, tsoron Alhaji take dan ma bata san ma da mai zai dawo ba yau kuma. Ba shi ya shigo gidan ba sai ƙarfe 10 na dare, har bacci ya ɗebe ta kan kujera. Jin motsin buɗe ƙofa ya farkar da ita. Inna lillahi, ya faɗa yana komawa da baya. Tabɗi. Amma a gaishe ki, ni ko kin san ma na ma manta da ke a gidan nan. Ƙare mata kallo ya ganin ta firgice, ya saki gajeren murmushi yana ƙarasowa cikin ɗaki. Ka ji wulaƙanci, ta ayyana a zuciyanta, in ba ɗan iska ba a kawo maka amarya jiya jiya ka ce ka manta da ita a gida. Kusa da ita ya zo ya zauna ba tare da ta shirya ba, ta matsa da sauri. Ya zuba mata idanuwa, haba amarya, angon ake gudu haka, ni ne fa alhajinki, ko kin daina sona ne? Kallon ɗan rainin hankali take mishi da ke tana tsoron shi, yasa ta kasa buɗe baki ta yi magana. Babu abun da ba zai iya yi ba, don ma haka ma goma ma ta lallaɓa rayuwarta har ma ta samu ma abu mai yiwuwa ya yiwu. Kazan da ya shigo da shi ya mika mata, kafilet mu sha amarci, don ma ta taso ta miƙe ta kafilet ɗin. Juya kazan yi a cikin filet ta ɗora a center table ta tura mishi gaban shi bayan ta harhaɗa duk abin da ya kamata ta haɗa. A amarya, zauna mu ci, yau ne fa daren farkon mu. Kallon shi take kamar an canza shi, ko ni mai ciwon mantau ne shi. Ko zai ce ya manta da abin da ya faru jiya da yake tunanin yau ne daren amarcin ɗin. Saboda tsoron shi da take ji ne ta sauka saka ci kazan buɗe haɗe ma da fresh milk ɗin nan da duk dai abin da ya zo da shi dai, irin abubuwa dai da ake kawa, wanda sauran abubuwan ni ban san sunansu ba domin ni ba a birni na taso ba, daga ƙauye ne garinmu. Daga nan ne ya kama hannuwanta suka shiga cikin ɗaki, bin shi take kamar ma wata shashasha, haka take bin shi kamar wata solobiwa. Bakin gado ya ijiye ta, ya faɗa bayan gida ya yi wanka, ya shishshirya, ya gyara abubuwansa. Umartanta ya yi da ta yi wanka ba musu kuma ta tafi ta je ta yi wanka. Ya janyo hannunta zuwa kan gado, daga nan ne ya fara abun nan nata, yana ɗan kakkama abubuwanta. Ya dinga abun nan dai har buƙatuwa dai ya zama musu abun nan dai. Haka dai ya fara biyan buƙatarsa da ita tamkar manyan wacin zaki, domin dai in ya tashi abun nan ɗin yake yi. Sun dirji juna ba a wannan dare fa, ya rungume ta sam a jikin shi ma kamar ma za a sace ta, ya dinga yin abubuwansa yana jin daɗi, tana jin daɗi ita ma. Kai har Nafisa ta manta da abun da ya faru jiya, wani sanyi ne yake ziyartar zuciyarta, wannan tsoro da fargaba ya bar zuciyarta sai sauƙi ajiyar zuciya take lub tai a cikin ƙirjin shi. Tunanin yadda za ta fara jin jan kuɗi a wajen shi take, shi kuma sai munsharinsa yake ja yana bacci. Kamar an tsikare shi ya miƙe da sauri ya bubbuga ta da ƙarfi. A firgice ta miƙe tana share ido kamar mai baccin gaske. Me yasa kika kwanta a ɗakin nan har ma wannan lokacin, bayan ma na ce miki ma bana kwana da mace a ɗaki ɗaya? Kallon mamaki take bin shi da shi, lokaci guda ya kuma canzawa, wai me ke damun mutumin nan ne haka? Duka ya sakar mata akan cinya wanda ta yi saurin durowa daga kan gado, bata shirya ba. Ta tattara kayanta za ta fita tana kuka ƙasa-ƙasa. Ɗakin can ta shiga ta kudundune akan gado ta faɗa cikin zurfin tunani. Fitarta ya miƙe ya zo da farin jallabiya da hula irin na jiya ya yi waje. Har ma ya gota ɗakin da take ya jiyo shi shekar kukanta ya dawo. Tana kwance a tsakiyar gado a takure, ya zauna a bakin gado yana jin son ta na ratsa shi. Sai dai son ta ba zai taɓa sa ya manta da abin da ya kamata ba ko ya sabawa kansa da matan da yake aure ne ko ya ne oho. Shafa kafarta ya hau yi, ki haƙuri, kin ji amaryata? Ina son ki yi biyayya, ki yi ƙoƙari ki dinga kiyaye duk abin da na ce ba na so, za mu zauna da ke lafiya, kin ji ko? Duk abin da kika san ba na so ki daina yi mini shi, kin ji ko? Kin san cewa sau tari idan har aka ce ba a son abu bai kamata a ce amarya tana yi ba ko? Duk abin da angonta zai yi, kin kalli in muna zaunen nan, in na ce ba na son abu kaza ki yi ƙoƙari ki dinga kiyayewa, kin ji ko? Kin kalli ba na son in dinga ɓata miki rai, kin ji? Kaɗa mishi kai ta dan ma ba yanda ta iya, so take fice daga ɗakin dan ma kayan da ke jikin shi ya tuna mata da jiya, tsoron shi ya kuma darsuwa a cikin zuciyarta. Ina zai tafi yanzu? Ina zai tafi yanzu? Za a je wani wajen ne a yi tsafi kenan ko menene oho? Yana barin ɗakinta ta ji ƙarar rufe ƙofar can, ta ji ya tada mota ya fice a gidan. Ta ɗauko wayarta ta duba lokaci, ƙarfe 1 har ya gota na dare. Ta riƙa shi.
Na kawo kaina mayanka. Wani harka wannan mutumin nan yake yi? Dole fa in bar gidan nan ba. Haka zaman su ya kasance, yau fari gobe tsumma. In ya canza mata zaman ya dawo abun sha'awa, bayan awanni kuma ya ƙara dawowa wani halittar, har fuskar shi ma da muryar shi ma ya zama kamar ba nashi ba lokacin da yake cikin fushi, ko kuma in ce lokacin da yake cikin yanayin aiki irin nashi. Kun san ayyuka kala-kala ne. Nafisa na zaune a falo tana danna waya, dillaliya ta yi sallama ta shigo. Gaban Nafisa ya faɗi, amma ta dake ta haɗa rai tare da ci gaba da danna wayar hannuwanta. Dillaliya ta samu waje ta zauna tana kallon ta tare da kaɗa kai. Lallai ba shakka ɗan talaka bai iya samun waje ba. Wato dan na taimaka miki kin shigo daga ciki shine ma kike neman mayar da ni 'yar iska ko? Nafisa bata san tana yi ba. Zan nuna miki ƙaryar iskanci wajen kishiyarki, zan je in ba ta labarin yadda aka yi kika aura mata miji. Sannan zan jira mijin naki komai dare a bakin gir sai ya zo na gaya mishi komai, daga nan sai in ga ƙarshen rayuwarki da tsiyarki. Nafisa ta ajiye wayar tana kallon dillaliya, wata zuciyarta na cewa ta ba ta labarin irin zaman da suke ko za ta taimaka mata, yayin da wani zuciyar ke tuna mata cewa ko ta faɗa ba yadda za ta yi ba. Da haka mata rasa ma mai za ta ce mata, ta ci gaba da zuba mata idanuwa kawai. Miƙewar ta ke da wuya ita ma Nafisa ta rufa mata baya har ta kai ƙofa ta riƙo ta suka dawo cikin. Dillaliya, akwai matsala ne fa wallahi, tun da na shigo gidan nan naira bai taɓa bani ba. Tambayar shi zaki, ai ko haka ma kawai da yake zai fara kwasan kuɗi ne ya baki tunda da ke uwarsa ce. Haka kawai sai ya ɗauki kuɗi ya dinga miƙa miki? Tambayar sa zaki. Ban ga fuskar haka ba ne. Tun da na shigo gidan nan gaba ɗaya ya canza kamar ba shi ba. Ni tsoron shi ma nake ji. Maza tsaya, tsaya, kina jin tsoron shi har ma kwana 40 yayi babu kuɗin. Babu kuɗin ma da za a sabunta asirin ya karye. Wannan fa ina gaba ta san halin da ake ciki ba. To sai mun haɗu da kuwa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Wannan littafin a nan ya dakata, littafi na 21. Sai mun haɗu da kuwa littafi na 22 don jin yadda za ta kasance ko.